من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى، من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم.
نعم.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم
كفار فلن يغفر الله لهم.
الله أكبر.
To mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana siffofi na munafukai dalla-dalla, kuma ya bayyana su kuma mushrikai da ahal kitabi waɗanda suke haɗa baki da su munafukai. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci ya taɓa bayyana sunaye na munafukai, ba ma bayyanawa kawai ba, a bayyana jama'a a masallaci ya kama sunan munafiki kan munafiki yana cewa ya tashi, wane kai munafiki ne saboda ka tashi a ganka kuma ka fita, wane munafiki, wane munafiki, har sai da ya ƙirga 36. Kuma ya ce ba nan aka tsaya ba, walau na sha'u la'arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahanil qawl. Allah ta'ala daman ya gaya zai gaya masa irin yadda zai fahimce su, fahimtar da babu kokonto a cikinta. Waɗanda bai gaya masa sunansu ba kuma zai gaya masa siffar da zai gane su, ba ma shi ba, kowa ma zai iya gane su ta irin wannan siffa. Ba Allah subhanahu wata'ala yana so ya gane wa'annan munafukai, wa'annan mu'minai da wai dan bai sani ba ne. A yana so ne kawai ya gane ta hanyar ilimi, a ilmance a gane su. Amma a nasa sanin irin nasa na Allah subhanahu wataala, shi daman ya san su, ya san na kirki, ya san ba na kirki ba. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. To bayan da duk aka yi waɗannan, shine kuma sai waɗannan ayoyi suka zo, su ma suna bayyana siffa ta wato munafukai da kuma Yahudawa ahal kitab waɗanda an saukar musu da littafi. Sun san annabin sallallahu alaihi wasallama, ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Amma duk da haka suka ƙi yadda kuma suka ɓoye wannan sanin da suka yi don kar su gaya wa mutane su ma su san shi su imani da shi. To shine Allah subhanahu wata'ala ya bayyana su a nan da kuma irin sakamakonsu. Muminai su kuma idan an ce ka yi imani da Allah, to ba shi kenan ba, ana so kuma ka yi aiki da.
Da abin da Allah ya ce da abin da annabin da kai imani da shi ya ce, to komai ya cika kenan. To a sannan ne Allah ta'ala zai gafarta maka. Amma in ba haka ba, to akwai sauran rina kenan a kaba. Imani kawai kuma a ci gaba da duk abin da aka ga dama, to wannan fa Allah ba zai karɓi wannan ba. Kai ma za ka shiga sahun irin waɗanda ake rushewa aiki. Sannan kuma duk wanda ya mutu yana kafiri, to wannan Allah ba zai gafarta masa ba a zahirin wayannan ayoyi da aka karanta. Aya ta farko, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, hakika waɗanda suka yi kafirci, wa saddu an sabilillahi, suka ƙara da kuma hana abi Allah subhanahu wa ta'ala, wa shaqur rasula, kuma suka raba gari da manzo sallallahu alaihi wasallama. Su suna nan, shi yana nan, shi yana wannan shiki, wannan tsagi, su suna wannan tsagi, shi yana wannan wadi, su suna wannan wadi. Sai suka yi saɓani da shi, suka ibin tafarkinsa. A yaushe suka yi haka? A rashin sani? A min ba'ad ma tabayyana lahumul huda, har sai da tukunna shiriya ta bayyana ƙarara a gare su, suka tabbatar da cewa lallai Allah subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta a bauta mana. Sun yarda da haka, kuma lallai sun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya aiko shi, kuma sun yarda cewa duk fa wanda bai bi wannan ba halakakke ne, Allah ba zai bar shi ba duniya da lahira, sai ya yi masa azaba. Kuma sun tabbatar da cewa wanda kuma ya bi wannan saƙo, shi kuma wannan ya huta duniya lahira. Sai da suka san haka sannan ɗin suka raba gari da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me sakamakon irin waɗannan? Lan yadurrullaha shay'a, ba za su cuci Allah da komai ba. Karka yi tsammani cewa wai dan ka yi imani da Allah da manzansa ka taimaki Allah, ko dan ka ki ka cuci Allah. Za ka cuci Allah da komai ba. To me sakamakon su? Wasu yuhbidu a amalahum, Allah zai rushe aikinsu. Duk wani aiki da suka yi na lada, abin da ya shafi sada zumunci ko wani taimako da suka yi, irin wannan wanda idan mutum ya yi za a ba shi lada. Zai rushe aikinsu. Wasa yi bidu ya ce sa kamar nan gaba kenan a gurin Allah subhanahu wataala. Duk wayannan harfa da suka nuna wani abu ko mustaqbali ko za a yi kaza kaza ko watakila, a gurin Allah lallai ne, wato lallai sai an rushe, Allah sai ya rushe ayyukansu. Ba ayyukan ba, wato zai rushe ladan aikin da suka yi. Kafiri kafiri, amma ai zai yi aiki wanda ya kasance zai taimaka wa wani, zai sada zumunci, duk wani abu wanda ya kasance na alkhairi wanda ya yi, to wannan ladan ba za a bashi ba, sai a rushe. Ya ayyuhal ladzina amanu, Allah yana kira ga waɗanda suka yi imani, ya ko waɗanda kuka yi imani, ati'ullaha, ku bi Allah, wa ati'ur rasula, ku bi manzansa, wala tubdilu a'malakum, dan kar ku je kuma ku rushe aikinku, ku ɓata aikinku. Sahabbai da farkon musulunci suna ganin cewa zunubi la yadurru az-zunub ma'a ta'a. Mutukar mutum yana bin Allah, to duk zunubin da zai wannan ba zai cutar ba, ba zai cuce shi ba, tun da dai Ya yi imani yana bin Allah, to duk abin da ya zai ba zai cuce shi ba. Kama la yarurru la tarurru ko la yanfa'u la tanfa'u ta'a ma'a shirk. Idan kuma mushriki ne shi kuma duk wata biyayya da zai ba za ta amfane shi ba. A haka suke har sai da aka saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubdilu a'malakum. Sai gane cewa lallai zunubi zai iya cutarwa da da'a din. Idan mutum ya kasance yana yin da'a amma kuma yana zunubi baya tuba, to na har zai kai ayyukan da ya kyawa su rushe. Saboda ka ana so bayan ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya zama kuma kana yin ibada, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji idan kana da hali, kuma da waɗansu abubuwa na musulunci kana yi, abin da ya sha kyakkyawar mu'amala duk kana yi. To shi kenan, ko da zunubin aka yi sai ga wannan ayyukan sun shafe. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Dukkan zunuban da mutum yake aikatawa, in dai yana yin ayyukan musulunci, to wa'annan ayyukan kuma za su kankare zunuban nasa. Sallolin nan guda biyar, kowace sallah takan kankare zunuban da aka ɗauka kafin a yi ta. Juma'a zuwa wannan juma'a, abin da aka ɗauka na zunubi an kankare. In ka yi aikin haji ka koma ka sake yi, tsakanin wannan hajin da wancan hajin Allah ya kankare. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lil zakirin. Kuma yadda Allah ta'ala ya tabbatar da haka a suratul Hud alayhi salam, innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Hakika alhasanat, kyawun ayyuka, yuzhibuna sayyi'at. Sufar muminai waɗanda ayyukansu kyawawa yake kankarewa munana, ga ta nan da yawan gaske. Ulaika yadra'una hasanata sayyi'ata. Wala qad wassalna lahum alqawla la'allahum yatazakkarun. Alladhina atainahum alkitaba hum bihi yu'minuna. Wa idha yutla alaihim qalu amanna innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ulaika yutawna ajrahum marratayn. Irin waɗannan Allah zai ba su ladan lada marratayn, sau biyu. Ga lada da suka yi sanda suka bi saƙon annabin farko, kuma ga wani ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suka bi shi kuma saƙonsa. Marratayn, lada iri biyu za a ba su. Wa yadra'una bil hasan sayyi'ata, wannan dama nake ne kuma Allah kuma ya kawar da kyawawan ayyukan munanan, Allah ya kawo su kuma da kyawawa. Wai ma kuma har yanzu suna yin aikin da kyakkyawan aikin zai shafe mummuna. Wallazina yasiluna ma amara bi an yusala wa yakshawna rabbahum wa yakafuna su'al hisab wallazina sabaru ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan, sirran wa alaniya, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata. Suna yin aiki wanda yadra'una, suna ijewa, suna shafewa, suna kankarewa, suna bata as-sayyi'a bil hasana. Irin wayannan ayoyin suna da yawa a cikin Alkur'ani, kamar yadda muka ji yanzu a suratul Ra'adi. Kenan mutum idan ya kasance imanin kawai yayi amma ya ci gaba da sako, baya yin ayyuka, to kenan wayannan ayyukan ba za su rushe, ba za su shafe munanan ayyukansa ba. Me yawa kyawawan da ya ma munanan kuma su zo su cinye su. Kenan za mu gane ashe ba wai kafirai ne kawai Allah yake rushe aikinsu ba, Har ma muminan da ya kasance ba sa aiki kyakkyawa, ba sa biyayya ga Allah, ba sa biyayya ga manzon sallallahu alaihi wasallama. Aya kuma ta uku da aka karanta, innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah. Har yanzu dai an nanata innal ladzina kafaru, waccan wa shaqur rasula, amma wannan ba a kawo ba. Wa man shaqir rasula, wanda duk ya ce zai ƙi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, zai saba masa a abin da ya yi umarni, shi kuma ya ƙi, wato an samu shiƙaƙi, an samu rabuwa, shi yana nan, shi wato an samu tsagewa tsakaninsu, shi yana nan, shi yana nan. Wani shakirar min ba'd ma ta lahul huda wa yattabi sabilal mu'mini ghayra sabilil mu'mini, kuma ya bi ba tafarkin mu'minai ba. Ga abin da aka haɗu a kai cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne, babu wata maganar kuma. Duk wanda ya yi koyi da malami guda ɗaya addininsa, ba wanda zai kyare shi, ba wanda zai ce bai daidai ba. Sai shi kuma ya zo da wani sabon abu ya ce ba haka ba ne, sai wanda ya bi malaminsa kawai shi ne musulmi. Ko kuma dan ka ce la ilaha illa kai ba musulmi ba ne, sai ka maka sharuɗa, sai ka cika, ko ka cika wani har ga wa'insu sharuɗa. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya sani, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sani, abinda sahabbai suka sani, abinda musulmi dukka suka sani, duk malaman duniya suka sani na musulunci, shine wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne, ya shiga musulunci, lallai sai ya shiga aljanna, ko a ɗiban fari, ko kuma a wani lokaci dai bayan an hore shi ga wani abu dai, ko wani ya cece shi, amma dai sai ya shiga. Kuma idan ya mutu za a binne shi a makabartar musulmi, za a yi mar wankan musulunci, a yi mar sallar musulunci, kuma idan an tuno shi a ce rahimahullah. Wannan shine abin da musulmi, don saboda wannan cewa umirtu an uqatil nasu hatta yaqulu la ilaha illallah, an umarce ni na yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Hadisi ne mutawatir, ya fi ƙarfin ingantacce. Littafin nan wanda ake karantawa a makarantar Islamiyya, wanda alkali Suleiman Wali, ko Suleiman Wali ya wallafa, yana nan yanzu a makarantar ma ana karantawa, ya kawo wannan hadisin. Wai ba magana ce ta wasa ba. Zahiratu Takfir na Sheikh Yusuf Al-Qaradawi shi ma ya kawo wannan. Saboda kai shi musulunci haka yake, duk wanda zai kasance ga inda musulunci suka sa gaba, shi kuma ya bauɗe ya ce ba haka ba, ga nasa, to ga abin da Allah ta'ala ya ce da shi. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin wanda ya kasance ba na muminai ba, ya kawo nasa daban wanda musulmi ba san shi ba. Wala tu'allimuna bima la ya'lamu fi samai, kuma Allah ma bai san shi ba. Ai Allah ai ya gaya mana a surati Yunus akwai abin da bai sani ba. A tu'allimuna, yanzu ku gaya wa Allah bima la ya'lamu, abin da bai sani ba, fi samawati wal ard. Abin da kuke faɗan nan Allah bai san shi ba a sama da ƙasa. To haka ma shi ma irin wannan, ka ce mu wanda yayi kalmar shahada ka ce ba musulmi bane, sai ka kafa masa sharuɗa. Ba mu taɓa gani Annabi sallallahu alaihi wasallama tun san da mutane suke cewa la ilaha illallah, tun san da suke cewa la ilaha illallah, ba a taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama Ba a taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayar ya ce dole sai an jarraba wannan wanda ya ce la ilaha, wai a tabbatar kuwa da gaske ku yake. Ba a taba gani ba. Ko kuma a bi shi gida, ko a sa masa SAS SS, wai su duba su ga shin yana yin sallah ko baya yi, shin ya yarda da la ilaha illallah ko bai yarda ba, shin yana son la ilaha ko baya so. To shine Allah ta'ala to nuwallihi ma tawalla, sai mu jibinta masa abin da ya ɗaukarwa kansa, sai mu bar shi da abinsa. Amma a ƙarshe mu namu wa nuslihi jahannam, mu ƙone shi a cikin wutar jahannama. Wa sa'at masira, makoma kuma ta ɓaci tun da aka ce wutar jahannama. Irin waɗannan ra'ayoyin duk su suka kawo irin wannan cikas a addinin su. Da yanzu ba don irin wannan ba, da yanzu in dai ba don saboda Allah ta'ala ya yi alkawarin cika wutar jahannama da mutum da aljanna, da sai a ce babu sauran kafiri yanzu a bayan duniya. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka yi kafirci, wasaddu an sabila, kuma suka yi irin wannan ra'ayin ƙoƙarin toshewa bin tafarkin Allah. Mutane suna so su bi tafarkin Allah, ka hana. Mutane suna so su ibada, ka tsananta musu. Mutane akwai zunubi a kansu, suna so su nemi gafarar Allah, ka hana su. Kai ka hana su neman gafara, kai baka ba su abin da za, kuma kai ba kai ne Allah maballantana ka gafarta musu. Suna neman yadda za su samu abinci su koma ga Allah, ka ce ba haka za su yi ba. Wannan shine as-sudud wa saddu an sabilillah kenan. An hana mutane bin tafarkin Allah. Addinin Allah mai sauƙi ne, dinin la yusr. Yassiru wa la tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙa, kar ku riƙa tsanantawa. Bashiru wa la tunaffiru, ku riƙa yi wa mutane albishir, kuna nuna cewa Allah yana da rahama, Allah mai saukin kai ne, Allah ba wani mai tsanantawa ba ne, da harshen da za su fahimta. An ce ba in ka ce ba mai sauƙi to za su fi ganewa. Haka ake yi. Amma ka ce za ka yi ta tsanantawa, za ka yi ta tsanantawa, to ko lallai alkawarin da Allah ya yi a ƙarshen suratul Furqan zai same ka. Duk wannan garaɓasa ɗin yubaddila sayyi'atihim hasanat, irin waɗanda Allah yake canza ladan su, zunubin su ya koma lada. Za a zo da malami mai wa'azi a ranar tashin kiyama, babu wata wata, a ce kawai ya shiga wutar jahannama. Za shi ni ne fa shehuwa ne, ni ne fa ustazuwa ne, ni ne shehuwa, ni ne malam wa, ni ne daktawa ne, ni ne da'iya kabira na gari kaza. Je duk ai an sani. To amma to me ya saka Allah ta'ala zai buɗe ƙofofinsa na rahama barkatai, amma duk kai dukkan rufe su, komai kai kai ka riƙa jefa mutane a wuta, wanda yi kaza wuta, wanda yi kaza azabar Allah. Ba za ka buɗa musu ba, wanda yi kaza kafiri. Saboda kai ma ba wani ba za a tausaya maka ba kai ma yau. Eh, kai ma ba za a tausaya, wutar jahannama kawai. Ni ne a tafi da shi kawai. To haka abin yake. Wanda masu irin wannan suka yi kafirci, suka hana kuma abi Allah din subhanahu wata'ala, suka toshe kofofin bin Allah, sun mamatu suka mutu a haka suna kafirai. Masu irin wannan daman kafirai ne, suka mutu a haka. Me ya sakamakon su? Falan ya gafir lahu lahum, har abada Allah ta'ala ba zai gafarta musu ba, har abada. Waɗanda suka tsaya suna haka ɗin ma, ko da ba su mutum ba, Allah kuma ba zai shirya da su tafarkin gaskiyar ba. Yana cewa innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi, innal ladzina kafaru wa zalamu, suka yi kafirci, suka yi zalunci, Lan yakun la liyaghfir lahum, Allah ba zai gafarta musu ba, wala liyahdihim dariqa, ba zai shirye da su dariqa ba, illa dariqa jahannama, sai dai dariƙar jahannama. Wa zalika Allah yasiru, ba zai shirye da su a tafarki madaidaici ba. To wannan shine irin sakamakon waɗanda ya kasance bayan sun yi kafircin su kafirai, kuma sannan har yanzu suka ci gaba kuma da yin wa'insu ayyukan kuma wanda Allah baya so. To haka za su zauna har abada, Allah ba zai gafarta musu ba kuma ba zai shiryar da su ba, sai su ta zama a cikin wannan bata. In ka ga sun bi wani tafarki, to sai dai na wutar jahannama. In ka ga sun gane wata hanya, to sai dai hanyar wutar jahannama. Fa haduhum ila siratil jahim, shiri da su zuwa tafarkin wutar jahannama. To wa'annan mutane falan ya gafir lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Allah ka kare mu daga irin ayyukansu.
Amin.
Na'am.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أعمالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا
يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
الله أكبر.
Fala tahinu, kar ku yi rauni. Allah ta'ala yana gaya wa muminai cewa yana nuna mu ƙa'ida ta zama da abokan gaba. Mutuƙar kuna da ƙarfi, to kar ku karaya ku ce za ku nemi sulhu tare da abokan gaba. Fala tahinu, kar ku yi rauni, kar ku ji tsoro. Wata da'u ila salmi, ku nemi sulhu. Wa antum la'alau, Allah ta'ala ya yi muku alkawari in kuka jure kuka ci da gabzawa da abokan gaba, to za ku zama ku ne a alau, ku ne a sama. Wallahu ma'akum, kuma Allah zai zama tare da ku, tare ta musamman. Dama Allah yana tare da kowa. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, inda duk kuke yana tare da ku, kamar yadda ya faɗa, wa huwa ma'akum ma'ahum aina ma kanu, suratul mujadala da kuma suratul hadid. Huwa ma'akum aina ma kuntum wallahi ma ta'malu basir. Huwa ma'ahum aina ma kanu summa yunabbi ma amilu yawmal qiyamah inna Allaha bi kulli shay'in alim. A mujadala, duk inda kuke Allah yana tare da ku, ku mutane da ba mutane ba, dabbobi, tsuntsaye, bishiyoyi, kome yana tare da Allah. Allah yana tare da shi a sama ko a ƙasa.
Ko a ina. To amma nan ya sake cewa wa huwa ma'akum. To me amfanin kuma sake cewa kun wa huwa ma'akum? Yana tare da su, yana tare da musulmi. To wannan ma'iyya ce, yana tare da su tare na musamman, tare din wato yana tare da su da taimakonsa, kamar da ya ce inna Allah ma'as sabirin, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was sala, inna Allah ma'as sabirin. Ya wa'inda kuka yi imani, ku nemi taimako a wajen Allah da sallah da haƙuri. Wani nuna duk sanda wani abu ya same ka, ka koma ga sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da wani abu ya same shi, fa za a ila salati, dandanan sai ya koma ga sallah. Wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha kama asurta, ka umarci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, kuma ka dawwama a kai. Allah ta'ala zai maka kowane irin abu kake nema. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Wannan yana nuna mana akwai salloli waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da waɗanda aka samu a wajen malamai mujarrabai, waɗanda ya kasance duk sanda wani abu ya same ka kake nema Allah ya ije maka, ko kuma a kake da wata buƙata kake so Allah ya baka, to akwai irin waɗannan sallolin. To shine ce inna Allaha ma'a sabirin. Idan za ka yi haƙuri, za ka yi sallah, to insha Allah Allah zai biya maka bukatunka. To shine ma nan ya ce huwa ma'akum. Muhalli shahidi shine inna Allaha ma'a sabirin. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahu khairun lisabirin. Wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la takun fi dhaiqin mimma yamkurun. Haka ne ko? Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina muhsinun. Wannan shine wahala. Allah ta'ala yana tare da waɗanda suka ji tsoron Allah, kuma su ne almuhsinuna, waɗanda suka kasance masu kyautata aiki. To saboda haka ko da yaushe abin da Allah yake nuna mana cewa yakan zama tare da wani tare din na musamman. Ma'ana duk sanda kuka zo karawa da abokan gaba, in dai za ku tsaya ba za ku ji tsoro ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ga Allah yana wa man yuwallihim, kamar yadda ya zo suratul Anfali, idh yuhi rabbuka ila malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubil ladhina kafaru ru'b fadribu fawqa al'anaqi wadribu kulla banan zalika bi annahum shaqu Allaha wa rasulahu wa man shaqqi Allaha fa inna Allaha wa man shaqqi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidul iqab zalikum fazuqu wa annal kafirina azaban nar. Ya alladhina amanu idza laqitum alladhina kafaru fala tuwalluhum al-adbar. Idan kuka zo gamuwa da kafirai, to kar ku juya musu baya, kar ku gudu, kar ku ji tsoro. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda duk ya juya, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wanda yayi wannan to ya koma da fishin Allah. Wa ma'awahu jahannam, makomarsa wutar jahannama, wa bisal masir. Saboda haka in har kuka tsaya din fa, a ƙarshe Allah din shi zai karɓe yaƙin ma da kansa. Falam taqtuluhum, ya Rasulullah, ba fa kai ne fa ka yaƙe dan da kaga mutane duk a kwankwance, to ba kai ba ne. Walakin la qatalahum, Allah shine iya yaƙe su, ya kashe su. Za ka ga ka ebi ƙasa ka jefa, ko ana harbi da kibiya ana samun kafirai, kana harbi kana samun, a'a, duk ba kai ba ne. Wa ma ramaita iz ramaita, sanda ka Harba ɗin ko ka jefa, to ba kai ka harba ba, ba kai ka jefa ba, walakin Allah harama, Allah ne ya jefa. Wali bilil mu'mini bala'an hasana, dan saboda ka wato mumine su buɗe wuta sosai ga kafirai. Me yasa? Zalikum bi anna muhin kaidul kafir, saboda Allah yana raunana tane tane dan kafirai. Duk dai wannan dai abin da ake nufi dai a wannan aya dai shine, ku muminai kar ku ji tsoro, kar ku yi rauni, kar ku nemi sulhu kawai. Allah yana tare da ku, ku ne a sama, a koda shi ku za ku yi galaba, kar a yi rauni. To amma idan kuka lura lallai kafin nan sun fi ku yawa, ko sun fi ku wa'yansu dabaru na yaƙi, ko kun shiga wata tsaka, kuna da yawa amma kun shiga wani hali, lallai ana iya yin asarar rayuka, to ba laifi in kafiran sun nemi sulhu, shikenan. Wa in janahu salmi fajnah laha, idan su kafiran sun nuna alamun neman sulhu, to kuma ku karkata zuwa ga sulhu. Amma ya Rasulullah, fatawakkal Allah, ka dogara da Allah. Ko da za a yi sulhu ma ka dogara da Allah, in ma wata shigo shigo ne, in yaudara ce dai, oho dai, kai dai kai ka dogara da Allah. Innahu huwa samiul alim, yana jin duk abin da ake kukkullawa da dalilan da yasa suke so a yi wannan sulhu, duk yana ji kuma yana sani. Kenan za mu gani abubuwa guda biyu ne, mutukar dai mumine suna kan ƙarfinsu, babu wani abu da suka gani na tsoro, ba za su nemi sulhu ba. Amma idan suka ga alamar akwai wani abu wanda zai faru wanda zai cuci musuluncin, yaƙi ɗan yaudara ne, suna nuna kaman ɗin sun yi raunin, su nemi sulhun, sai su riƙa munna, alhalin kuma ƙofar rago aka yi musu. Ko kuma su idan sun nemi sulhu ɗin, sai a duba dalilan neman sulhun nasu, kamar yadda za mu gani a nan gaba a yaƙin Hudaybiya, a surar gaba za mu ga inda da suka nemi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam iya da sulhu, wanda da kuma an yi mubaya akan ko a mutu ko a yi galaba da su. So wannan shine dai abin da wannan aya take nuna wa musulmi. Walan yatirakum a'malakum, ba kuma zai tauye muku ladan ayyukan kuma ba zai tauye muku ladan yaƙin da kuka yi saboda ɗaukar karmar Allah ba. Shine man fatatu salatul asri faqada wutra ahalahu wa malahu, ahalahu wa malahu. Duk wanda sallar asar ta kubuce masa, to nan kaman ya tsare ta ko ya raba iyalansa da duke, ko kuma an raba shi da iyalansa ne da dukiyarsa, ya dawo kai sai shi shi kaɗai, kamar wato babbar asara ce. To daga nan aka zama walan ya cire kuma a amalukum, wato wannan kalmar take cikin hadisi sai ta fassara wannan. To saboda ka Allah ta'ala ba zai tauye ayyukanku ba. Innamal hayatud duniya la'ibun wa lahaw, rayuwar duniya idan an duba ba wata aba ce, la'ibun ne wa lahaw, ƙaramin wasa da babban wasa. Ƙaramin wasa shine wanda wato bai toshe lokaci ko hanyar yin wani abu mai amfani ba. Wasa ne, amma kuma a san da kake yin sa ɗin ba wai daidai yin wani abu ba ne mai amfani. Idan ya zama cewa zai shagaltar da kai ga barin yin wani abu mai amfani, kowannan lokacin ba lokacinsa ba ne, akwai mai lokacin, amma sai ya kasance ba ka yin abin da ya cancanta a wannan lokacin sai kake yin sa, to wannan ya zama lahau.
Duk wani, kamar misali in ka ɗauki kamar bal ɗin nan, a san za da rana da daddare da in dai ba lokacin sallah ba ne, illa kawai sauran kuma 'yan ƙa'idoji, ya kasance ba zage-zage, ya kasance ba mugunta, ba wani abu, kawai dai don ko sa zumunci ko don nishaɗi ko don gina jiki da ƙwanji, to wannan duk babu laifi. Amma ce za a yi shi da sallar magariba, da lokacin sallar isha, lokacin sallar juma'a, da ko kuma a ƙi zuwa gona, ga aikin gona, ko a ƙi zuwa kasuwa a yi shi a sana daidai wani lokacin kuma akwai buƙatar neman abinci, ba a tafi neman abinci ana yin wannan. To kowane irin abu ne wanda zai shagaltar da kai ga yin wani abu na lokacin wani shine Allahu, shine babban wasa. To haka duniya take kawai. In ka dube za ga haka haka ne. Mutane yanzu gaba ɗaya sun koma ma babban wasan kawai suke. Mutane kawai banda danna waya, lokacin sallar ya wuce, lokacin zikiri ya wuce, lokacin karatun Qur'ani ya wuce, sannan zaka je ka gaida iyayenka ya wuce, lokacin ma da kai zaka amfana da kai bacci ma, inna lijasadika alayka haqqa, jikinka ma yana da haƙƙi a kanka, iyalinka ma suna da haƙƙi a kanka, baƙonka yana da haƙƙi. Sai kuma duk gaba ɗaya duk lokacin nan duk an ɗiba an bar wa waya. Babu shakka muna zamani na asara ƙwarai da gaske, zamani na asara sosai da sosai. Ya kamata mutane ya kasance wani daga ya tashi ma da safa abin da zai fara kawai ibuɗawa ya ga me wannan irin sako ne kaza kaza kaza. Duk ka manta da wannan, ka yi abin da ya kamata ka yi da safe. Kana buƙatar watakila ko za ka yi wani exercise, kana da buƙatar alwala, kana da buƙatar nafilfili, kana da buƙatar zuwa masallaci, kana da buƙatar sallah a masallaci, sannan a dawo gida kana da buƙatar wuridi, kana da buƙatar shan wani abu na karin kumallo, sannan kuma ga shiryawa ka tafi wajen aiki ko ka tafi makaranta ko wani abu. Amma in kace za ka tsaya yin wani dandan waya sosai, danne-dannen waya sai cinye lokacin waɗannan, sai bayan waya ta cinye kace kuma za ka yi waɗannan abubuwan ba a lokacinsu ba. Shi yasa duk mutane suke gamuwa da irin abin da suke gamuwa a yanzu na yawan na rashin abin nan, na rashin samun yadda suke. Ai akwai ina gani ana ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal awlad kama sallaka gaisa naji a jabal kufaru nabat summa yahiju summa fatara musfara summa yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan wal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Suratul Hadid. Ku yi sani cewa annamal hayatu dunya la'ibun wal haw, wasa ce duniya, duk haka take a cike da wasa, la'ibun walhan wa zinatun, ado, kawa, wata fakurin bai da kuma alfahari tsakankaninku, wata kasun filan da kuma gasa wajen tara dukiya, wal aulad da gasa wajen tara 'ya'ya. Kamar sai to ba ku sani ba, ita kuma duniyar yadda kamar sallar gaisin ne, kamar fa a ce ruwan sama ne wanda manoma za su yi farin ciki da shi, sun mai hiju sai amfani ya fito ya yi kyau, ga ciyawa ta yi kyau, amma daga baya kuma sai kuma ya yankwane, fatara musuwan sai ya koma yalo, kuma ya ji alu kuɗa ma a ƙarshe kuma ya zama ciyawa da dagaggiya ingilici. To haka duniya take. Da farko koma mai ka ɗauka kai kanka in ka da haka kake, kana tafiya kana tafiya sai ka fashi kenan, ka gama kenan. To duniya haka take da farko. Duk wannan abin kawar da ake, duk wannan abin alfahari, duk wannan abin da ake tarawa, a ƙarshen ƙarshen ƙarshe ya kasance ta dawo abubuwan babu. Ko duniyar ta ƙare ta barka, ko kai ka mutu ka batta.
Haka abin yake. Amma da za ku bar wayannan wasannin, wa in tuminu, ku yi imani da Allah, wa tattaku, ku ji tsoron Allah, abin da ya Umar ya hane ku, ku hannu, abin da ya ce ku yi, ku yi yadda za ku iya. Fa'atu min mastata'tu. To idan kuka yi wannan, shi kuma Allah ta'ala a ɓangarensa yutikum ujurakum, to sai ba ku ladanku na wayannan ayyukan da kuka yi na imani ɗinnan da tsoron Allah. An ce imani da tsoron Allah shine imani da Allah da manzansa da kuma yin ayyuka na addinin musulunci. Shi kuma sai ya ba ku ladan wannan. Wala yas'alukum amwalakum. Shi Allah subhanahu wata'ala baya neman a bashi, baya neman a bashi kuɗi, baya neman abin da kuka tsuruta kuka samu ta hanyar noma ko ta hanyar sana'a ko ta hanyar aiki, kuma ku kashe kuma ce ku bashi, ku ɗebo gaba ɗaya ku bashi kuɗin. A'a, wala ya sa'alkum, ba zai tambaye kuma sai abin da ya kasance dama daga cikin ribar abin da ya baku, sai abin da ya shafi kawai zakka da kuma kyautatawa irin ta taimakawa addinin musulunci, sada zumunci da sauransu. Wannan kawai idan an duba wannan abin da ya nema ba wani abu ne na a takara karya ba. Idan a gona ce ka samu dami 10 misali, ɗaya kawai za ka bashi, ba dukkan goman ba. In ka samu kuɗi kama a ce miliyan 1, ba wai gaba za ka tura mara miliyan 1 ba. Miliyan 1 sai ka ɗauki kamar 100,000, ita ma 100,000 sai ka raba gida huɗu sai ka bashi ɗaya. Idan amfanin gonan ne haka za a yi. In amfanin gona ne, idan shi ne ya yi aikin shayar maka, ya baka ruwan da ka ya zubo ma da shi, bai wahalar da kai ba, ruwan ne kawai ya zo ibi gonar, ya bi amfanin gonar, to wannan shi ne za a raba 10 a bashi ɗaya. Amma idan tare kuka aiki, ya yi ruwan, ruwan bai kai ba, kuma kai sai ka ɗebo ruwan rafi ko ruwan rijiya sai ka ƙara, amfanin ya kai, to sai ka raba gida 20 sai ka bashi ɗaya. Ba yanzu to ba 10 ba. Ya zama kuma gaba ɗaya ma kai ne duk gaba ɗaya ka shayar, ko an kai ka shayar gaba ɗaya ba, wannan ruwan ma fa nasa ne ba, ba wai nasa ne to, amma kuma duk da haka dai kuma za ka fitar da haƙƙi, ta zama dukiya kuma yanzu. Wato kene idan ruwan gaba ɗaya Allah ne ya shayar da shi gabaki ɗaya, babu kai ba abin da kai, to shine ɗin 1 bisa 10, wa atu haqqahu yawma hisadi. Idan kuma ya kasance kai ne ka shayar gaba ɗaya, to shine ana ake cewa za a ba da rabi. Idan ya kasance kuma rabi da rabi aka yi, to shine idan ka ɗauki rabi ɗin kuma shi ma sai ƙara rabawa, shi kenan sai a ba dai za ka ba da ushiri ga baki ɗaya ba. In kuma dabbobi ne, idan akuya ce ta kai 40 sai ka ba shi ɗaya, in saniya ce ta kai 5 ka ba shi ɗaya, ko haka ma in raƙumi ne. To haka in saniya in ta kai 30 sai ka ba shi ɗaya, raƙumi guda 5. Amma shi ba shi za ka ɗauka zungurun haka ka ba shi ba, ka bai Allah ba, akuya za ka ɗauko idan guda 5 ne. Su haka ne. So daga ba zai ce ka ba su dukiya ga baki ɗaya ba. Wala ya sa'alkum amwalum, ba zai tambayi dukiyar ku ce ku ba shi ga baki ɗaya ba, sai wannan da na faɗa nan kawai. In ya sa'alkumuha, amma idan ya tambayi dukiyar ce ku bani dukiyar ku gaba ɗaya in kun noma, duk kuɗin da ka tara ka ɗebo ko miliyan nawa ka bani, Fayuhfikum, kuma sannan ya nace sai an bayar, ya nace ya kafa kafan zuƙa, sai ka ba shi dukiyar gaba ɗaya, sai ka ba shanunka gaba ɗaya, tumakinka gaba ɗaya, sai ka bai wa Allah, kuɗinka gaba ɗaya sai ka bai, duk kadarori sai ka bai wa Allah. To tabakalu, rowa za ku yi don za ki ha kawai ne wahalar ta a ce ku din ɗauka baya. To za ga mutane sun daina, ba za su ba su bayar ba. Wayu kurjar azganakum, kuma sai wannan rowar sai ta fito da abin nan, wato kyashinku a fili, ta fito da ƙiyayyarku da hasadarku a fili. To wannan shine rahamar Allah kenan. Shi ya baka amma bai ce ka bashi gaba ɗaya, sai dan ba, sai ka dan wani kaso daga ribar da ka samu, to ka dan yanko wani abu ka bashi. Wannan ma kuɗin da yake ba fa shi ka bewa ba, ko ka gan shi sakan da ka bewa almajiri ko ka bewa wani fakiri, ai fakiri kai ba dan uwanka kai ka bewa ba, ba shi ka bewa ba. Wannan ma ya baka don saboda a taimaka waɗanda ba su da shi a cikin ku. To amma kuma ha antum haula, amma sai ga ku haula'i, waɗannan wato mutane masu shanu, masu kuɗi, masu kaddarori, masu amfanin gona, sai ga shi haula'i waɗannan tuda auna, ana kiranku, a nemi ku nasiha, litunfiqu fi sabilillah, cewa ku ciyar, ku fitar da zakka, ku taimaka a wajen tafiyarwa da sha'anin Allah subhanahu wata'ala, ko yaƙi, ko kuma abin da ya sha makarantu, ko abin da ya sha masallatai, ko wani abu da zai taimaka a fakirai. Ana kiran ku ku bayar, ku ɗan ciro wani abu ku bayar daga cikin ribar da kuka samu, ba dukiyar ku gaba ɗaya ba. Amma abin mamaki, fa minkum man yabkal, dan wannan ɗin ma da aka ce ku bayar ba gaba ɗayan ba, sai gashi a cikin ku akwai waɗanda suke yin rowa. To abin da zan gaya muku, fa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi, duk wanda yayi rowa ya hana ba da abin da nace ya bayar, to ba ni yayi wa ba, kansa yayi wa rowa. Don ku saboda idan ya bayar za a ninka masa. Ko sadaka ka ɗauka ka bayar, Allah zai ninka maka 100,000, Allah yakan ninka ta. Tafi Suratul Baqara a can ka karanta, nan za ka gano ainihin magana ta. Na gani ya fi 100,000 a rubuce. In ka bayar kan kanka ka bewa, kai za a bewa ladan, a tsarkake dukiyar a baka lada, a tsarkake dukiya a baka lada, kuma a rubuta ka fitar da haƙƙin Allah, kuma sannan dukiyar taka ba za ta zama wuta ba a riƙa yi maka azaba da ita a lahira ba. Idan dabbobi ne, ba za a yi musu ƙahon huna, wato na wuta, sifi ta tunkuyinka da su a lahira ba. Saboda haka, faman yabkal fa inna ma yabkal an nafsi wallahu al-ganiyyu. Shi Allah ta'ala, in ba ku sani ma, mawadaci ne, baya buƙatar komai a wajen kowa. Wa antumul fuqara, ku ne fakirai. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ku mutane ku ne fakirai a wajen Allah. Wallahu al-gani, shi Allah shine al-ganiyu al-hamid. Wannan shine ka'ida. Abin da nake cewa da ku shine lallai ku fitar da haƙƙin da na faɗa na cikin dukiya. Abubuwan da aka yi muku umarni da shi ku bi, na abin da ya shafi dukiya da abin da ya shafi na dukiya shine kamar zakka, da abin da ya shafi sallah, azumi da sauran abubuwa na addini. Abin da na nema kenan ku yi. Wa in tatawallau, amma idan kuka juya baya kuka ce kun ƙi, ba za ku yi ba, to A gurin Allah abu ne mai sauƙi. Yastabdil qauman gairakum, sai canza waɗansu mutanen da ku. Ayoyi da dama, in ya sha ayyuzhibukum ayyuhan nasu, Allah ta'ala in ya ga dama sai ya gusar da ku, ya ku mutane, wa yati bi akharin wa yastakhlif qauman gairakum, ko kuma ya yamaye ku da waɗansu mutanen. Duk ya zo wannan kamar yadda yake suratul an'am. In ya sha yuzhibin wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika Allah bi aziz. Wannan ba abu ne mai wahala a wajen Allah ba. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu da a ce din mu ba mu biyayyar ba kuma za a canza, to da kamar suwa kenan za yanzu mu ne, wato kenan dai har yanzu muna bi din kenan. Da ba ma bin abin da Allah ya ce, da tuni an canza mun an kawo waɗansu. Tun shaƙi Allah wa rasuluhu fa inna shadidul iqab zalikum fazuqu wa anil kafirin azaban nar. Irin waɗannan, ko kuma ka zo surtu Ibrahim alaihi salam, wastafatahu wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusigu wa yati al-mautu min kulli makanin wa.